Babban malaminmu da ya rubuta littattafai yake muke ba da reference da shi, na fito kan nan mimbari in ce muku ko shi in ya faɗi magana ta saba ta manzon Allah, ku yi jifa da ita, don ba annabi ba ne, ba aiko shi ba ne, shi ma malami ne. Na faɗa ko ba faɗa ba? Kuma yanzu yau duk ni in zo in tsallaka shi, ni in je mai da kaina daidai da annabi. Da Allah akwai adalci cikin wannan magana? Akwai adalci?
Sakamakon fitinin da suka biyo baya tun bayan da Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ya martani ga manyan malaman Izala, a Sheikh Kabiru Haruna Gombe, Malam Ahmad Suleiman da suka halarci dinar gidan Kwankwaso. Kamar da muka gabatar muku ɗazu a Talim, an samu cece kuce mai girma game da wannan martani na Dr. Idris. Abin mamaki, daga cikin masu yi kansa akwai waɗanda sun soki su Malam Kabiru Gombe akan halartar waccan dina, amma yanzu da Dr. Idris ya magana sai tashi ta zafi. Wasu daga cikin sojin su bata wuce su ce yayi zafi a cikin martaninsa ba. Malam ya yi martani a karo na biyu akan mambari a yau Juma'a, bayan da hankalin masoya da makiya da mahasada duka suka karkata wajen son jin wannan huɗu ta Dr. Idris ta zo bayan da hankalin mutane da masoyansa da masu suka sa suka karkata ga son jin me zai faɗa a wannan satin game da wanda suka faru a wannan ƙasar, musamman kan rikicinsa da sabaninsa da malamai. A musamman wani takaitaccen bidiyo da aka yanko wanda a cikinsa ake kirarin wai malam ɗin ya haɗa kansa da annabi. Duk da yake Dr. Idris ɗin ba haka yake nufi ba, kamar da muka bayyana muku a talim, yana magana ne akan dalilin da ya kawo, dalili ne ingantacce game da makomar iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da yake mun ce mu mun saba wa fahimtar su duka, mun yi saɓani ne akan fahimtar nasoshin da suke magana akan wancan batu. Dr. Idris ya maganganu masu faɗi, ya taɓa ɓangarori da dama, ya kunna audio an saurara, ya bi gaba gaba, ya yi martani, ya ba da amsa. Duka hankalin mutane ya raja a wannan satin, babu abin da ake so a ji gaba ɗaya a social media sama da jin ta bakin Dr. Idris Abdulaziz Bauchi game da waɗannan batutuwa. Don haka mu gyara zama domin jin waɗannan batutuwa daga bakin al'imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, hafizahullah.
A hudubar mu ta yau shine an ji nasu, ni ma a jinawa. Haka ne? An ji nasu, ni ma a jinawa. Kun san satin da ya wuce an yi ta maganganu da yawa akan wata kalma da na faɗa, don kuma saka ta za ku ji ta. Aka karkatar da ita, aka lankwasar da ita, aka juya ta don a cimma wata manufa. Kuma wannan magana ba sabuwa ba ce, tsohuwar magana ce da ta bujiro ma kwatsam muna Sahihi Muslim a nan masallacin, muna karatun Sahihi Muslim, duk za ku ji da dalilin yinta. Amma waɗanda aka ɗan yanka aka kai musu ba su san farkonta ba, ba su san ƙarshenta ba, ba su san dalilin da aka yi ta ba ma, aka yi don a wautar da hankalinsu. Masu yin wannan abun ku sani, ku a wurinku ba baƙi ba ne, musamman ɗaliban majalisin nan. An yi irinsu a baya ba ɗaya ba biyu ba. In kuka dubi matsalar iyaka na abudu, haka aka zo aka yanko ta, aka karkatar da ita. Amma Allah da ikonsa sai ta zama sababi, sanadiyan gane gaskiyan wasu, gane gaskiyan wannan da'awa. Haka ne ko ba haka ba ne? Miliyoyi suka gane. Sannan maganan da aka ce ina zagi, lokacin da na zo nake bayani cewa in dai kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to dole in ya ce ka yi, ka yi, in ya ce ka bari, ka bari. Law kana hubbuka sadiqan la datahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. In kana son mutum, in ya ce dole kai masa biyayya, in ya ce ka yi, za ka yi, in ya ce kar ka yi, ba za ka yi ba. Har na zo nake ba da misali, nake cewa kamar kai ne ka ce kana son ubanka, amma in ya ce ka yi, ba za ka yi ba, in ya ce ka bari, ba za ka bari ba, in ya aike ka, ba za ka je ba. Na ce ka gan ka ce kana son ubanka, ƙarya ne. Sai aka ɗauki daidai wajen ubanka ɗin nan, sai aka ce kun je yana zagi, aka yaɗa ma duniya. Ba a kai musu gaban maganan ba, ba a kai musu bayanta ba, aka yi don cimma manufa. Da lokacin da muka fito da ainihin maganar.
Da gabanta da bayanta, sai zanto dubbai sun gane, sun fahimta, sun fahimci waɗancan mutane maƙaryata ne, masharranta ne. Haka ne ya zama sanadiyan shirya. In ba ku manta ba, maganar matsalan Iraki, lokacin da na zo, lokacin matsalan kwata-kwata ba ta da alaka da Najeriya. Lokacin da nake cewa wani abin da ke fura ƙasashen musulmi wajibi ne mu taimaka, kowa zai iya ɗaukar makami, har ce ni ma in na samu iko zan ɗauki makami. Sai aka je aka yanko magana, babu gaba ba baya, sai aka ɗauko cewa menene dan ɗauki makami. Sai aka ce kun ga ɗan ta'adda ne ko kun ga ɗan Boko Haram ne ko? Amma ba su iya kawo shin makamin da muka ce za mu ɗauka akan wani gwamnati ne. Shin gwamnatin Najeriya ne? In kuma gwamnatin Najeriya a lokacin Abacha ne, Babangida ne, Shonekan ne, Yar'Adua ne, Abdulsalam ne, waye za mu ɗauki makami a kansa? Babu. Kuma waye muka ce ɗauka? Kaga sai zama sharri. Nawa kenan? Lokacin da wani ɗan bidi'a nan Bauchi, ka san wani abun wani lokacin zai faru a nan Bauchi, wanda suke nesa ma ba su san dalili ba, ba su san da wa ake maganan ba, kawai sai su je su kama a ɗan yanko a su kama. A nan rediyo Bauchi, wani ɗan bidiya, wani ɗan ɗariƙa ya shiga yake cewa Malam Idrisu yana zuga ɗalibansa, yana zuga mutanensa, kaza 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 kaza. A lokacin da bayan lokacin da aka zo a kawo mana hari a nan sama, da na zo nake masa raddi, sai na ce eh, za mu zuga mutane ɗin, za mu zuga. Sai aka je aka yanko daidai wannan inda za mu zuga ɗin, sai aka ce to kun ji ko ɗan ta'adda yana zuga ɗaliban su ɗauki makami. Kun ga, in ce kun ga abin da suka yi. To wannan karan ma shi aka kuma wai mace ta haifi mace, an kuma na Falasɗinu da Isra'ila, haka aka yi, ga suna rututu da yawa. To yanzu wannan karan ma ni a iya tunanina, kyauta zato da nake ma Allah, wannan maganan sun zo da ita ne Allah ya kaddara don wata gaskiya ta sake fitowa, don wata gaskiyan ta sake, don Allah na komi da sababi da sanadi. Wani abun bai faruwa sai wani ibtila'i ya zo ko wani jarraba ya zo. To wannan abun da suka yaɗa, kar ku ɗauke shi sharri ne, zai zama alheri, ya ma zama. Domin me? Zai daɗa fito da gaskiyar da'awan, wadda ba su gane ba su gane, su kuma waɗannan malaman su ji kunya. Wallahi ni kun san abin da ya dame da wannan maganganu da waɗanda suka yi wannan magana, malamai biyu, su bi kawai suka bi mamaki, ɗaya Kano, ɗaya Maiduguri, wadda dukansu sun zo nan, sun san manufan da'awan, sun san duk abin da ake tafiya kai. Ɗayan kan ma bai wuce sati 3 ba mun yi magana da shi ta waya, har ma ce wani ya ba shi saƙo daga Sokoto cewa ya ce shi masoyina ne, don Allah ya nemi magana da ni da shi, amma bai samu ba, don Allah ya haɗa ni da shi. To na ɗauka ya koyi darasi akan maganan matsalar kashi ya fi maulidi. Daga gani a social media ya kawai hau, kuma bai tuntuɓe ni ba, bai nemi bayani ba. To da abin ya zo ya bayyana, sai ya kira ni a waya, ce malam ka yi haƙuri, ni wannan magana sa ni aka ma na yi, sa ni aka yi na yi. Ya ma nuna ga wanda ya saka shi. Ya ce to a matsayinka na mai karantarwa ba za ka yi bincike ba, muna communication da kai. Ya har haƙuri ya bani ya wuce. To wannan karon ma sai gashi ya tsoma bakin sa yana magana, har yana mai da raddi. Malam ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Ya zo nan kun san shi, ba yana mace sunansa. Lokacin rububin ma shi ba nan ya zo ba, shi kaɗai ya zo nan da babban rigarsa, har shi ya mana sallama a nan. Muka ba shi guri ya hau kan kujera na yi darasi. Amma duk da haka da wannan marata su shi ma sai shiga. Shi ma wancan ɗin na Maiduguri har nan ya zo, muna communication da shi, kawai kwaɗam shi ma sai ya hau. Suka zama 'yan inna rididi, kiɗanki na jiyo, ba su san farkon magana ba su san ƙarshen ta ba. To insha Allah za ku ji sababinta da yadda take, za ku ji sababinta. To amma ku a ganinku Me yasa a wannan lokaci suka je suka nemo wannan tsohon karatu na Sahihu Muslim, suka yanko suka saka a daidai wannan lokaci, suka kuma juya? Ku a ganin ku menene? To ni a gani na bai wuce dalilai kaman guda biyu a irin tunanina. Na ɗaya shine da'awan nan Allah ya sa mata albarka a ciki da waje. Yanzu ba maganan Bauchi ake ba, ba maganan Kano ake ba, ba maganan Afirka ake, magana ne na duniya. Wallahi ƙasashen waje da suke aiko mini yadda da'awan nan ta samu magoya baya a wannan zamani yanzu babu irinta a dai waje. Kaga sai mu gode ma Allah. To waɗannan malamai suna da wannan labari, suna da masaniya, suna da masaniya. To ya za su yi su gurgurta wannan da'awa kar ta je ko ina? Sai suka yi abin da aka yi a can baya, an kuma kenan. Kun san duk wanda ya zo zai jaddada addini, farkon fitinansa malaman zamaninsa, farkon abin da yake fuskanta malaman zamaninsa, daga nan kuma sai masu mulki. Su kansu masu mulkin wanda yake zuga su malaman ne, saboda wanda ya zo jaddada addinin su a ganin su zai rufe su, ba za a ji su ba, ba za a gan su ba sai shi. To za su daƙile shi. To farkon abin da suke yi sai su zuga gwamnati. Idan gwamnati ta dakatar da shi ko ta hana shi, ta yaƙe su, ta yaƙe shi, to ta yi musu abin da suke so. Daga nan kuma sai su dawo wajen al'umma na gama gari gaba ɗaya, sai su riƙa ƙwaƙulo aibi na wannan mai ƙoƙarin jaddada addinin, suna nuna musu a su nuna cewa menene, maƙaryaci ne, ba gaskiya yake yi ba. Wannan manufofi guda biyu shi yasa suke. Ibn Taymiyyah an masa haka, har aka kai shi kurkuku. Shi suka ci sa'a aka kai shi kurkuku, a can ya mutu. Ni ba kai ni kurkuku ba nan ba, ba kai ni kurkuku ba, ba kore ni ba. Suwa suka yi? Malamai ne, malamai ne na ƙungiya da yan ɗariƙu su ne, ba wani su ne. Waye suka yaɗa cewa na ci ayi alwala da Coca Cola da Fanta? Su ne suka ga al'umman gari don su ɓata da'awar. Haka suke. Muhammad bin Abdulwahab na Saudiya wanda ya jaddada addini, wanda suka haɗa shi da gwamnati malamai ne, har suka yi yaƙi da sarakuna malamai ne. Ɗan Fodiyo a nan ƙasan wanda suka fara yaƙansa malamai ne, su suka haɗa da sarakuna, suka haɗa da mutanen gari. To kun gani ma, wallahi ba dan akwai gwamnati a tsakani ba, wala da yanzu mutanen da sun ɗauki makami a kaina. To amma sun san gwamnati ba za ta bar su ba, akwai gwamnati a tsakani. To me za su yi? Su zuga gwamnatin ta yi musu aikin da su ba za su iya ba. Sai sa suka daidai wannan lokaci, ga wani lokaci ya yi. Tun da shi Muhammad bin Muhammad na Neja ɗan Suleja, gwamnatin Neja ta dakatar da shi a daidai kwanakin nan, to yanzu bari a nasabta shi da ni, domin shi ma a samu gwamnatin Bauchi ta dakatar da karatuna. Amma ni kan kun makara. A ni kun makara, kun yi latti wallahi, kun makara. Malamai kun makara. Too late, too late, kun makara. Allah kun makara. Wadda wannan Muhammad bin Muhammad ɗin nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, ban san shi ba. Sai da aka yi rububin zuwa kan iyaka na abu da shi ma shigo tawaga ya zo, ban kuma gayyace shi ba. A ranar da fara ganin sa, bai taɓa karatu a gurina ba, bai taɓa ba, bai taɓa zuwa Bauchi ba. Sai ran da ake rububin zuwa, duk waɗanda suka zo ba wanda na gayyace shi, shi ma ya zo karɓe shi hannu biyu biyu, ya kan kujerata. Amma wani marar tsoron Allah a satin da ya wuce sai ya je ɗauko bidiyon zuwansa nan garin a wancan rubutu sama da shekara guda fa, sai ya ce a cikin satin nan ma da aka koro shi daga Neja, ga ya zo wajen Malam Idris ya karɓe shi hannu biyu, aka yaɗa bidiyon. Sama da shekara bai zo nan. Wannan duk suna yi ne don su haɗa mu da gwamnati, don su haɗa mu da gwamnati. Shi wannan Muhammad bin Muhammad ɗin nan, na masa nasiha ta ƙasa.
Babban nasihar ma da ya masa akan Izala ne, kan wata magana da ya faɗa kan Izala. Na kira ce baka yi daidai ba, ka musu adalci ba. Shi ya sani Muhammad ɗin ya fito, ai yana nan ba kama shi ba. In ƙarya ne ya fito social media ce ƙarya nake. Lokacin da ya ce duk wanda ka gan shi a Izala ya shiga dan neman kuɗi ne, ba dan Allah ba, kuɗi ya shiga nema. In dai ya shiga Izala dan neman kuɗi ya shiga. Sai na ce masa, na kira na ce, haba Muhammad, ka yi jama'u ka ce duka Izala neman kuɗi suka shiga. Na ce me za ka ce ga mutanen da su suke gina ma Izala ma masallaci, suke gina musu makarantu, suke aiki da dukiyarsu a kan su a iya fahimtar su Izala gaskiya ne, shine addini? Me za ka ce game da su? Ba amsa. Sai ka ji tsoron Allah. Akwai waɗanda dubbai miliyoyi sun shiga ba dan kuɗi ba ne, don Allah suka shiga. Kuma su suke taimaka ma Izalan ma, su gina mata masallataya, su gina masa kuɗi, su ɗauki kuɗi ma su biyo malaman. Don kace ya shiga dan kuɗi, to wani kuɗi ya shiga nema? Ya yi shiru, ya ce komai ba. Nasiha ta biyu da na sake masa ba da daɗewa ba kwanan nan, kan wata magana da ya faɗa wadda ba an son faɗe ta nan, shi ya sani kuma ya gamsu abin da na gaya masa, wannan abin da ya kuskure ne. Amma sai aka ce wai na ɗauke shi a matsayin mujaddadi, saboda na ce ba dan barranta da shi ba, saboda in ina masa gyara yana karɓa, la'alla ya shiryu, la'alla dai shirya, la'alla ya shiryu. Na kira shi na ce masa abin da ka faɗa ba daidai ba ne. Kai ɗan gutsire ɗin ma da na ɗan cikin nasiya, na ce na ji kana addu'a wani mu'ayyani, kana kace Allah ya tsine masa, kuma nan take ba jiwa kace Allah ya shirye shi. Sai na ce masa to ka san ma'anar la'ana fa shine an kori mutum, an nisanta shi daga samun rahaman Allah. Don mutum bai kusa da kai ma ba tsammanin kai masa wani abu, ka kuma ci Allah shirye shi. To yanzu wanne kake so Allah ya karɓa? Addu'anka ta tsine masa a kore shi ko ta a shirye shi? Wanne kake so? Ka kawo kishiyar abu guda biyu. Shirya ba shine ka samu hanyar shiga aljanna ba? La'ana ba shine ka shiga wuta ba? Nace to a lokaci guda kayi. Ya zaka ce wannan? Yayi shiru. Ce mai da'awa baya warware kansa. A lokaci guda ba warware kanka. Ya kuma karɓa. To amma sai wani ya ce wai na ce wai shi mujtahidi ne. Lokacin da yake cewa da ka ɗauki hoto, da laifin hoto ya fi na zina. Da zazo sai ce ai wannan ijtihadi ne irin nasa. Me nake nufi? Fahimta ne irin tasa. Nan ba ina nufin shi idan shi mujtahidi ne, ni dan ce masa a ƙarshen magana ta ce ka je makaranta. Ai wancan da na yi magana da nace ban bar ƙarshen magana ce kana da lokaci kai matashi ne ka je makaranta. Da Allah yanzu Ibn Taymiyyah dan ce masa ya je makaranta? Ai kaga mujtahidi ne. Imam Malik dan ce masa ya je makaranta? Kaga mujtahidi ne. Imam Shafi'i zan ce masa ya je makaranta? Na kai almajiransu. Imam Ahmad zan ce masa ya je makaranta? Ai mujtahidi. Shin waye ma mujtahidin da ake nufi din? In dai mujtahidi ne wanda ake nufi, shine wanda akalla ya hada ilmomi guda 25 ko ƙasa da haka, duk ya ihada su. To sai matsala ta taso a tsakanin al'ummar musulmi, babu ita a Qur'ani ƙarara, babu ita hadisi ƙarara, kuma ta damu al'umma, ana son a samu hukunci, a samu mafita. To irin wani wanda ya haɗa ilmumuka guda biyun, wanda ya zama mujtahidi, sai a zo gurinsa, ce masa ga matsala malam ta same mu, amma mu a Qur'ani ba mu gani ba, a hadisi ba mu gani ba. Kamar yanzu a zuwa ce maka alluran polio ana neman hukuncinta, a ɗauki hantan wani yanzu a bema wani, ko a ɗauki jinin musulmi a bema wanda ba musulmi ba. Duk wannan zamanin manzo Allah ba su faru ba. Sai a zo wurinsa. To shi a matsayinsa na mujtahidi wanda haɗa ilmin muka, sai ya koma wajen ilimin sa nan da ya haɗa, ya leko can, ya leko can, ya binciko can, ya binciko can. Idan ya gama tara datas, sai ya fito da hukunci, ko ya ce ya halatta, ko ya ce bai halatta ba, ko ya ce halal, ko ya ce haramun. Shi irinsa ne ma manzo Allah ya ce idza ijtahada al-hakimu fa asaba falahu ajrani. Idan mai ilimi mujtahidi yayi jihadi ya dace, ya kamo can, ya kamo can, ya kamo can, ya fitar da hukunci, ya dace, abin ya dace da abin da Allah yake so, shari'an Allah, to yana da lada biyu. In kuma ya kuskure, yana da lada ɗaya. Da Allah kuna nufin da nace Wannan ijtihadin sa ina nufin wannan ne? Muhammad bin Ahmad ina nufin shi ne? Nan ta baki a lokacin nace da Sheikh Abubakar Gumi ya ce siyasa ta fi sallah, shi ma nace ijtihadin sa ne, bi ma'ana fahimtar sa ce. Ba ina nufin shi mujtahidi ba ne, shi kansa bai taɓa cewa shi kansa mujtahidi ba, malaman Najeriya su ɗauke shi mujtahidi ba, amma yana da fahimta irin tasa. Shi a fahimtarsa ranar zaɓe, misali a ce da azahar da a yi zaɓe, ga sallah azahar ta zo, kai kuma in ka je kai zaɓen, in ka je sallan nan zaɓen ya wuce, za a zaɓa muku wanda ba musulmi ba, ƙarshe ma ya zo ya hana ku sallan gaba ɗayarta. Shi na fahimta Abubakar Gumi yake cewa to ai a lokacin muhimmancin zaɓen siyasa ɗin ya fi ka je kai sallah, don in wannan sallan ka bari ta kubuce maka, ai ka bar sallan ta kubuce maka je kai zaɓen, ka zaɓi musulmi ɗan uwanka, zai barka kai sallan ka har abada. Shi ne kenan yake cewa a wannan lokacin siyasan ta fi sallah, wai zaɓe ya fi sallah. Kaga wannan ai fahimta ce irin tasa, ko ba fahimta ce irin tasa ba? Ina nufin ijtihadi ne, shi mujtahidi ne. Amma kaga suka karkata magana suka ce to ta yanzu Malam Idris ya ɗauki Muhammad bin Muhammad mujtahidi. Dan Allah wani mai hankali ne wanda in ba dan shaye-shaye ba, wanda shaye-shaye birkita kwakwalwarsa, zai ma yi wannan fahimta? Yanzu ko kuda ku wannan fahimta? Muhammad bin Muhammad ce masa mujtahidi, mujtahidi ne. Ni dai Allah, Allah ka shirye mu, Allah ka ba mu ƙwaƙwalwa kyakkyawa mai fahimta. Kun san ita wiwi tsiyarta, ku dala ku saurari ku ji, in ka taɓa shanta a rayuwanka, to a nafas ɗinka na ƙwaƙwalwa akwai inda take zuwa ta kama, ba ta rabuwa da shi. In ta musamman takan kama wajen hankali ne, in ta kama shi zaka ga duk mai shan wiwi bai da kunya, duk mai shan wiwi bai da kunya. In ya taɓa shan wiwi ba ka samu bai da kunya, zai zagi uban kowa, zai yi wa kowa ƙarya, zai wa kowa sharri. Saboda me? Wannan jijiyar da take isar da sako na hankali ta riga ta taɓo, ta riga ta taɓo, kuma ba za ta taɓa dawowa ba. Da haka zai iya zagin kowa, zai iya cin mutuncin kowa. To ai lokacin da ya faɗi magana ba bai ma san ya faɗa ba, saboda me? Wannan ɓangaren wiwin ta ɓata ta. Sai yasa da Allah ku guji, ku hana ƴaƴanku shaye-shaye, musamman wiwi, shegiyar abaci. Ku tambayi likitoci, ku tambayi likitoci. Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka. So a daidai wannan lokaci sai suna ƙoƙarin su nasabta shi don nima a hana karantarwa na. Shikenan dama abin da suke so kenan. Me ya kawo haka? Hasada. Ai jiya na gaya muku kissan Malam Ya'u da aka tara min malamai sama da 40, kusan 50 a nan fadar Bauchi, Suleiman Adau mai rasuwa, akan yi muƙabala da ni. Wani ɗan dariƙa nan Bauchi sai kira Malam Ya'u, ga Malam Ya'u ne, sai ce masa bayan mun fito sallah azhar da wajen ƙarfe 2 a lokacin, ce masa Malam Ya'u, mu ba mun zo nan wai mu kura Malam Idris akan cin abin da yake faɗa ko ƙarya ne ko ba mu sani ba. Yace duk abin da yake faɗa mun karanta, amma mu mun zo ne kar mu bar ɗan zaki ya girma, kuma yana nan da ransa. To wannan malamin, wato akwai hasada wajen malamai. Kun san abin da ya faru? Kun san ni yanzu wata ni'ima da Allah yi dan cewa jarrabawa ce. Kun san ko ta'aziyya ban san je da rana ba, da rana da daddare nake zuwa. Ta'aziyya ban isa mu je ba, kuma yanzu kasuwa ban isa je ba. Kai gidan mai in na tsaya yanzu tashin hankali ne. Gidan mai sai dai in buya. Kun san dalili? Wala daga jama'a sun yi rububi, ga Malam Idris, ga Malam Idris, kowa so yake yaɗo. Ta sauran su malaman ba a musu haka, sai malami ya zo ya wuce kaman kashi, ko a mashin ko a mota. Wannan sai ya murɗo shegiyar hasada. Ɗalibi na ya zo ya gaya mini akwai wata shekara a nan Bauchi za mu tafi aikin haji. Sai na je hukumar alhazai, lokacin suna layi ɗan doka, akwai wani hall da ake zama da malamai da kowa. Ashe akwai wani malami, wannan malamin da ya ce kasu ba ɗan zaki ya girma, ɗan ɗariƙa, ashe ya shigo kafin na zo da awa guda. Lokacin da ya shigo aka yi burus da shi kamar ma wani kashi ne ya shigo. Ɗalibi na ba ya zo ke gaya mu, ni ban san me yake faruwa ba. To lokacin da na zo don jin duba fasfot ɗina, Sai guri ya rikice. Malam, malam, wannan na runguma na kaza haka dai. Sai da yan garu security suka tare ni, suka kare ni. Yace malam, mai bani labari ya ce, malam, ka san abin da ya faru? Yace ina kusa da malam wane lokacin da ka shigo ɗin nan da aka yi kanka. Yace wallahi da na ga fiskarsa ta yi baƙi ƙirin, ya furtike, shegiyar ta motsa. To wannan hasadar wallahi ta sa duk magana na faɗa suke ƙoƙarin su karkata ta, ko su haɗa ni da gwamnati, ko su haɗa ni da al'umman gari. Kuma hakan sai ƙara jawo, in ƙaryansu ta bayyana, sai jawo ɗaukaka ɗin. Wallahi tallahi ban fara da'awa nan don neman ɗaukaka ba, Allah ya sani, ko don neman suna. Ina fara ta ne tsakani da Allah don in isar da sunna mutane su amfana. Sai yasa ma kasuwa nake yi. Lokacin da nake kasuwa a nan Bauchi, ba wani matashin da yake da abin da nake da shi na shagona. Duk na rufe na watsar don in fanci addini. Shine na dinga yi, in tafi nan, in tafi nan, in tafi nan. Kai, a cikin ƴan uwana ma ko da ba sa son tafiya na, suka ce, malam, Allah zai azurta ka. Kai, waɗannan yanzu wanda suke da gidajen sama sama da suke ta gine-gine ɗin nan, billahi lazi a lokacin ba yana ambace kuma ga su wasu ma daga ƙauye suke, wallahi ba su da rabi rabi abin da nake tafiya da su. Wasu ma taba suke ɗauka a kwali suna zaga su zo a biya su. Amma yanzu gidajen sama nawa suka yi? Nawa ne? Ina samun na batsar na tafi. Wannan filin gidan nawa da na yi, billahi lazi na gina, na fara gina sa tun ina kasuwa. Lokacin duk anguwan nan ba gida. Daga nan ina kallon wayan makafin kana tsaye, ba wani ya gina mun shi ba. Kamar yadda wannan masallacin ba wani ne ya gina ba. In kuma kai ka gina, zo ka faɗa. In gina na kai ka gina, zo ka faɗa. Amma duka ce neman ɗaukaka ke ko neman abin duniya. Na gama karatun na dawo, a kawo min miliyan 100 na ƙi, miliyan 200 na ƙi. Duk ka zo ka ce wai neman abin duniya nake, kamun adalci, da mu tsaya da kai gaban Allah. Wallahi da mu tsaya, da ka yi bayani. Amma wannan da'awan wallahi wannan, kun ga abubuwan da suke ɗin nan, wallahi duk hayaniyan banza ne, hayaniya ta tafi. Ba dai taɓa da'awan nan ba. Wallahi ba dai taɓa ta ba. Sha Allah, wallahi ba dai taɓa ta ba, ta ma taɓo ba. Su ma waɗanda suke wannan maganganun banzan, ba ku duba comment ne? Comment kawai bai su ishe su ba. To wa ke kare da'awar? Wani malami a Kaduna, a Abuja, wanda shi ma ya zo har nan, ta gan shi yana zara idanu a gilas. Ba da mace sunan ka balle ka sake samun wata ɗaukaka. Ya ce wai yanzu abin da ake yi, malamai wai suna renon almajiransu ne don su riƙa ba su kariya, suna mai da raddi. Ni na reni wani don ya ba da kariya? To kafin a rene shi ba. Yawanci matasan yanzu almajiran da suke ba da raddi, billahi lazi na fara da'awa wasu ma ba fiye su ba. To lokacin wa ke bani kariya? Da na je Gombe aka yi ƙoƙarin kashe ni, su suka kare ni? A nan masallacin Tarasoma da in ina nasiha da safe, aka zuga wani ya taso daga can tsakiyar sahu da zo ya buge ni a gaban jama'a. Tsakaninmu da shi bai fi mita 2 ya faɗi a gurin, bai zo jikina ba. A gidan Tarasoma kowa ya sanya nan da su ba ni na kare kaina. Yan sanda da aka yi ko 300 a unguwan nan, wa ya kare ni? Yanzu da Allah koma ce ko ɗalibai na su kare ni, ko don wani ya jefe da wani sharri, in bar Allah, in bar iyaka na budo iyaka na sai ka inna lillahi wa inna. Wanda bai san Allah ba sai ka ji wasu maganganu na shirka suna fitowa bakinsa. To yanzu abin da nake cewa ba, ɗalibai na wanda suke mai da raddi yanzu, don Allah na haɗa su da Allah, in akwai wadda na taɓa ce masa mayar mawa ne martani ko yi masa raddi ko ka fito ka kare ni, idan ya san na taɓa gaya masa, don Allah ya fiti shiga social media ya faɗa. In bai faɗa ba, Allah ya tsine masa albarka. Ni na ce ka kare ni. Kai, kun san ma dalilin da ya sa tun farko ban yarda ni wani ya yi wani magadan kare ni ko raddi ba, ko in ce masa ka je ka yi abin da Allah ya sa mun tunanin sai ne. To yanzu in na cewa ne je ka mai da raddi a madadina, idan ya je mai da raddi ne wata katobara ko ya saba ma shari'a ko aka je aka kai shi wajen 'yan sanda aka ɗaure shi, Wa zai ɗorawa? Wallahi ni dai zarga ce malam ne ya saka ni. Malam ne ya saka ni. Sai sa wani da yake iddiyayin wai yana nasabta kansa da ni, alhali ƙarya yake yi. Yakan yi waya ta ƙasa ma ya ci mutunci na, duk na san ban taɓa ce masa komai ba. Ci mutunci na. Kuma malaman su suka bugo daga Kano suka ce ga abin da wani ya faɗa kanka. Amma ban ce masa komai ba. Na ce in dai ni ne ci gaba da yi, ba mai kare ni sai Allah. Ni dan ka ci mutuncin shaksiya na bai dame ni ba. Amma in kana so ka gajin idanuna, taɓa sunna. To wannan ne fa lokacin da ya zazzagi su Bala Lau, ya ce sun ci kuɗi a wajen Atiku, sun koma sun ci wajen Tinubu, an ba su motoci masu yawa, sun raba, sun ci kuɗi, sun ci kuɗi, sun ci kuɗi. Sai ni kira shi. Daga ni sai shi Allah ta nan kudu jikin masallaci na, nace masa, kai, wannan magana da ka faɗa fa tana da hatsari, a shari'ance ba za ka fita ba. Yanzu da kace sun ci kuɗi, kuɗin nawa ne? Nawa ne? Ya ce bai sani ba. Ce da kace an ba su motoci nawa ne? Ce bai sani ba. A gaban ka aka ba su? Ya ce a'a. Ce zaka ga shari'ance za su kama ka, ka je ka janye wannan magana, ka je ka janye. Ya ce to, ya tafi. Allah da ikonsa, next week da ya zo sai ƙara wata huɗu ba, ya ƙara kwaɓar da tafi wannan. Kaga bai ji nasiha ta ba, bai ji gyara. Na sake kiransa ya zo nan kuma muka zauna nan da ni da shi. Ce masa, kaga na yi maka nasiha, ka je ka gyara, ka ki gyarawa, to zan barranta da kai a fili kowa zai ji. Dan barranta da kai na fito kuma na barranta da shi nan kowa ya sani. Amma Kabiru Gombe me ya faɗa bayan da ya ji? Kai ka ce ya ji abin da na gaya wa wannan bawan Allah. Sai na ji Kabiru Gombe ya fito yana cewa, to ka ce mun ci kuɗi, ka faɗi nawa aka bamu, akawun ɗin wa aka tura, kuma nawa ne? Ka ce an bamu motoci, motocin nawa ne, kuma waye bamu? Kana nan? Ya ce to za mu yi ƙaransa, mu ga wanda ya saka shi, mu ga wanda yake bayansa. A tunanin Kabiru Gombe, waye zuga shi? Ni. Ka ganya wani tunani ya zalunce ni. Ko zam sai suka kai shi wajen 'yan sanda. Da 'yan sanda suka damƙe shi, da ba na ce janye ba, sai ya zo yana cewa ai ya yi wani karatu da subahi, ai ya janye, ai Bala Lau ubansa ne, Kabiru yayansa ne, za su zo wannan masallacin ma. Na ce oh, yanzu ne ko da ka shiga hannun 'yan sanda ko yanzu ko? To irin waɗannan ne fa ake cewa wai ɗalibai na ma suna buga waɗansu malamai wai ta ƙasa, suna ce ba daidai, suna zagi na. Yanzu wanda kuka yi haka da shi, in ya ji ya buga waya ya faɗi wani abu kanka, har ka damu? Wallahi ba ka damu ba, ba ka damu ba, ba ka damu ba. To irin su ne. Amma ba wani ɗalibi na na haƙiƙa da ya san ni na taɓa kiransa ce mai ruma wani raddi, wallahi babu, iya sani na, wallahi babu. Ɗalibai nawa nake da su wanda suke da masallacin juma'a nan Bauchi, ni na je na buɗe? Ga Mujaddadi, kun ji ɗaya. Da Allah in na taɓa ce masa ya je huɗu ba ko akan kaza an bashi tofi ko mai raddi, don Allah in ya rufa mun asiri, Allah ya isar muni. Kun ji ɗaya. Malam Ibrahim Mangu shine limamin masallacin juma'a da yake Fadaman Mada. Don Allah in na taɓa ce masa kai huɗu ba kan kaza ko a topic kaza ko ka je ka mai da raddi saboda ne, in ya rufa mun asiri shi Allah tona masa. Kun ji biyu. Kai, Malam Ibrahim yana karantarwa a nan kujera na ya hau, zai faɗi matsalar da ya saba mini, ya saba mu fahimta ta, ban taɓa ce masa don me ka saba mun ba. Na ba shi huriya da yancinsa, yana damar yayi tunani irin nasa. Malam Yawu dai zo yana karantarwa da littafi, akwai ina ji ga mata na suna ji, ƴana suna ji, speaker kan gidana take, zai faɗi magana da ya saba fahimta na, ban taɓa ce masa don me ka faɗi haka ba. Malam Suleiman Manzo da ya je Madina, a nan yake karantarwa, zai faɗi fahimta irin tasa ta saba mun, ya faɗa, in na taɓa ce masa don me ka ɗauki fahimtar ka baka ɗauki na ba. Kai, a masallaci idi ma ya kawo fahimtar da ya saba mini, ban ce masa komai ba. To wannan shi na kace je mai da raddi a kanka. In ka koma Malam Ali, ni na buɗe masallacin, wani ne ma ya gina fi sabilillah ya bani, ya ce nemi liman nan, neme shi na ɗora shi, kamar yadda aka yi na wancan na abin nan. Ya faɗa in na taɓa ce masa rana ɗaya kai huɗu ba a topic kaza na bashi topic ko na ce ka kare ni. Malam Ali gashi na gwallaga.
Ga Sulaiman Manzo, wani ya gina masallaci ya bani, ce ka biyo ɗaliban kai. Yanzu shine masallacin Juma'a. Ya suna anguwan? Dutsen wa? Baba Sabo. Ana Juma'a yanzu haka. Don Allah, idan na taɓa ce masa ga Juma'a ka je kai topic kaza, ni na bashi ko na ce kare ne, in ya rufa mu asiri shi Allah tona masa. Ka je Dumi, masallacin da yake Dumi na jikin wani abin, ni na buɗe shi. Billahi lazi, tun da aka buɗe shi ban taɓa magana da limamin ba har zuwa yau, wajen shekara wajen kusan 10, ban san ma me suke a masallacin ba. Ni na buɗe masallaci, bana ma komawa gurin, dan ba ƙungiya ba ne, ba ce ka kawo min return. Ni ba dan ƙungiya ba ne, bana buƙatar return ɗinka, bana buƙatar return. Na kai yabi na tsakani da Allah ne har iya zuciyata. Ce wai kuma wai an tanadi ɗalibai don su riƙa kare mutum. Allah maka ne ni ba mai kare ni sai Allah. Kai ne kake ganin haka, kai ne. Ni ba wani malami ɗalibin kare ni, babu shi. In zan yi magana, in zan mai da raddi, ni da kaina na kan yi. Na san abin da na faɗa, in ya je dawo ma ni da a tuhuma, ba wani ba. Balle wani ya zo ce, a malam, kai ka saka ne, kai ka cusa ni, ka baro ka baro, gashi yanzu na shiga ka baka taimaka mun ba, baka mun kaza ba. Kai ba maganan bakinka ita za ta kai ka, amma ba ni ka ce na saka ka ba. Saboda haka duk waɗannan abubuwan da ake yin su sharrace sharrace ne, kuma ba sa cin nasara, sai zama ɗaukaka ma da'awar, ya zama mata menene? Taki. To yanzu ma haka ne. Kun san wannan magana? Bari saka muku gujita asalinta. Wata rana ne muna karatu a Sahih Muslim, da muka zo suwaya sama ne, ku duba mana yara suna mana kuje. Da muka zo daidai wani bigire, dan saka muku duk za ku ji. Sai na ce to nan daidai wannan bigiren nan za mu mai da raddi. Muna cikin karatu sai na tambaye ku, na ce kun yadda mu mai da raddi? Kuka ce kun yadda. Me zafi ko marar zafi? Kuka ce me zafi. Ce ai marar zafi dai. A lokacin don Allah na ce magana wa da mai da raddi, wani Kirista sunansa Faston Arewa, da wani malami ya saka shi don ya zama mahujja akan abin da yake so ya tuhume ni da shi. Malamin fa yana so ya tuhume ni ne, sai ya zama masa reference ɗinsa, document ɗinsa, Faston Arewa. Sai na ce to bari mai da raddi ma wannan Faston Arewa. Kun ji farkon magana? Kun ji farkon magana? Bari in saka, in kuka ji, mu je daidai bigirar da na yi wannan magana, ku ji dalilin yin ta. Bari in saka, bari ga murya, ku yi haƙuri. Yau za ku gane ƙaryan malaman nan, za ku gane cucensu, za ku gane rashin tsoron Allahnsu. Kuma ba kai saka ce mana wai ai an yanko ne an kawo maka iya inda aka yi ka ji ba. Ai an ce ka yi bincike, ka yi bincike don ka ji bayan ko ka ji gaba. Kawai an yanko magana kawai ka hau har ka yi magana, har ka ce wai Malam Idris ya ɗauki kansa annabi, don haka ya zama kafiri. Akwai da mace ce Malam Idris ai kafiri ne, ya mai da kansa annabi. Ya ce Malam Idris ya mai da kansa ma'asumi, Malam Idris ya mai da kansa baya kuskure. To za mu zo da Allah, na san ku da kuke bibiya na, don Allah a cikin maganganu na, kun san dai ban faɗa ba ma, a cikin maganganu akwai wanda yake nuna cewa ni annabi ne, ko ni masumi ne, ko ba na kuskure? Ibn Taymiyya, babban malaminmu da ya rubuta littattafai yake muke ba da reference da shi, na fito kan nan mimbari in ce muku ko shi in ya faɗi magana ta saba ta manzon Allah, ku yi jifa da ita, don ba annabi ba ne, ba aiko shi ba ne, shi ma malami ne. Na faɗa ko ba faɗa ba? Kuma yanzu yau duk ni in zo in tsallaka shi ne in je mai da kaina daidai da annabi. Da Allah akwai adalci cikin wannan magana? Akwai adalci? Na kawo magana Imamu Malik, kullum minna yu'khadhu min qawlihi wa yutraku illa sahibal hadal qabr. Kowane zai iya faɗa magana a ɗauka a yi jifa da ita, sai dai manzon Allah. Duk na kawo wannan. Sabanin su Imamu Malik, duk na kawo magana da Imamu Malik ya faɗa ya dawo kanta ta almajirinsa, duk na faɗa anan. Imamu Shafi'i da sabuwar masabarsa da tsohuwar masabarsa, duk na faɗa nan kunji. Ruwaya guda biyu ta Imamu Ahmad, da ta sabuwa da tsohuwa, da wadda yake da ruwaya biyu, duk na faɗa a nan. Amma duk tsallaka sun ce wai ni masumi ne, ni kuma bana faɗan magana in dawo. Kun taɓa gani irin wannan magana? A'a, maganan da ba za ka ji ta na faɗe ta na dawo ba shine ba wadan yi magana a kansa Ko ne masa sharri ko in buƙaci sai na dawo, ban taɓa ka tun da fara dawo kuma ba zan yi ba. Amma waɗanda suka yi maganganu na ƙarya da aka damƙe su, ba su suna su kai suna ba da haƙuri ba? Kai ba hula ga anko a hannu.